Kotun ta shari'ar Musulunci da ke zamanta a unguwar Brigade a nan Kano, ƙarƙashin mai shari'a Malam Nura Yusuf Ahmad, ta sanya ranar 2 ga watan Agustan wannan shekara da muke ciki domin yin hukunci akan ƙarar da wani magidanci Muhammad Adamu Rabaga ya shigar a gaban kotun, inda yake ƙarar ɗansa na cikinsa Muhammad Adamu da laifin cinye masa kuɗi naira miliyan 2.5. Mai ƙara, wato mahaifin Muhammad, ya ce ɗan nasa ya lallaɓa shi ne, inda ya karɓe masa kuɗi da sunan zai je kwata na kasuwanci. Amma abin mamaki, daga baya sai lankafe kuɗin abinsa ya zuwa wani al'amari da shi kaɗai ya san inda kuɗin suka tafi. Kuɗi kuwa babu su ballantana labarin su. Haka zalika ya ce a baya kaɗan ma ya karɓi naira miliyan 9 da sunan zai yi kasuwanci, amma su ma dai tuni sun bi shanin sarki. Jimla dai mahaifin na neman naira miliyan 11,500 a hannun ɗan nasa Muhammad Adamu, inda ya ce duk irin lallaɓawar da zai masa don ya bashi kuɗinsa ya yi, amma ɗan nasa ya yi ƙememe ya hana shi. Wanda hakan ne ma ya tilasta masa garzayowa kotun domin dai kotu ta kwata masa haƙƙinsa daga hannun ɗan nasa. Laifukan da mai shari'a ya ce sun saba da sashi na 203, 206 da kuma 195 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu na shari'ar Musulunci na jihar Kano na shekarar 2000. Wanda ake tuhuma da ya ne ya amsa laifinsa, amma da aka zo batun kuɗi ya kasa gamsar da kotu yadda ya batar da su. Saboda haka ne ma dai mai shari'a ya sanya waccan rana da ta gabata domin yin hukunci akan tuhumar da ake masa.